Tashar Riƙe Gwaninka. Tashar Riƙe Gwaninka tasha ce da take kawo muku waƙoƙin mawaƙa daban-daban da labarin littafi na Hausa, wanda a yanzu ma ta zo kan wani bigire ta yadda za ta ringa koyar da ku yadda za ku gabatar da kalaman soyayya ga masoyanku a yayin farkon soyayya ko kuma a yayin da ake gabatar da soyayya, domin nishaɗin ku, farin cikin ku, domin mu ilmantar da ku kuma mu samu nishaɗi da mu da kuma ƙarar da juna. Za ku iya samun wannan labari na wannan tasha ko ku duba tashar mu ta Riƙe Gwaninka TV, ko kuma ku duba tashar mu ta Zigai Musical Studio TV. A nan kaɗai za ku iya samun labarin da za mu ringa ɗora a wannan tasha, ko kuma wata waƙa ta wani mawaƙi ko wani bidiyo da muke ɗora. Saboda haka kada ku manta ku shiga ku danna subscribe a wannan tashoshi guda biyu, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda za a dinga sanar da ku abubuwa da dama da zarar an ɗora a wannan tashoshi guda biyu. Kada ku manta, Riƙe Gwaninka TV, Zigai Musical Studio TV. Amincin Allah ya tabbata a gare ki masoyiyata. Farin ciki mai ɗorewa ya kasance a tare da ke na har abada. Ban san ta yadda za ki kalli alƙiblar saƙon zuciyata ba, amma zan so ki dubi kalamina da idan soyayya ba idanun shan magi ba. Kin kasance ke ce farin ciki na na wanda kike sanadin ƙaddamar da murmushina. Ki sani ni masoyinki ne na zahiri ba masoyi na yanar gizo ba. Ina son ki fiye da yadda so yake son kanshi da abin da yake so. Ina ƙaunar ki fiye da yadda ƙauna take wanzuwa a jinin jiki. Ina muradin ki fiye da yadda muradi yake fansar da farin ciki ga masoya. Ina kewar ki a lokutan da hakan shine mafita ga farin ciki na. Sahibata, shin kin san yadda nake tunanin ki a zuciyata? Kullum burina ruhina da nake su zamo aminai. Hakan zai samu ne idan har kin bani damar hakan. Na bar ki lafiya, masoyiyata, mai son ki har kullum, masoyinki wanda ba shi da suna. Haka ya kamata a ce masoya suna kasancewa a duk yayin lokacin da su gabatar da wani saƙo na zuciyarsu ga masoya. Wannan labari ƙirƙirarren labari ne, kuma mun shirya shi ne ta inda wasu mu da dama ba su sanya za su tunkari masoyansu ba su gabatar musu da saƙo ko kuma sirrin zuciyarsu. Shi yasa muka ɗauki wannan salo ta inda za mu dinga koyar da masoya ma'abota soyayya ta inda za su tunkari masoyansu, fahimtar da su girman san da suke musu a cikin zuciyarsu. Ku dai ku kasance da wannan tasha ta mu ta Riƙe Gwaninka, wanda ni Abba Zaki tare da abokan aiki na mu dinga kawo muku wannan irin wannan labari na soyayya. Sunan wannan shiri da muka fara shine Kalaman Soyayya. Kalaman Soyayya, kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.